Mutum ne bai sani ba, amma bai yadda cewa bai sani ba. Don haka dole shi ilimi yana da ka'ida. Duk abin da za ka faɗa game da ilimin hadisi, malaman hadisi sun riga sun gama faɗa. An gama faɗan matsayin Bukhari, an gama faɗar matsayin Muslim, an gama faɗar sauran duka littattafai. Kowanne an san matsayinsu, kowanne an san matsayin shi. Da haka idan ka zo kana magana da wani yare ba da yaren malaman hadisi ba, to mutane za su ga jahilcinka a fili, kuma za a fahimci cewa kila kwangila ce a tare da kai ta rubuta sunna. Dan mun ga irin wannan mutumin a Kano, kiri-kiri sai zo ya kalli hadisan manzo sallama, sai ce nan an ce annabi yayi fyaɗe, nan an ce annabi yayi kaza, nan an ce annabi yayi kaza. Aka kure shi, aka tara matasan malamai suka sa shi a gaba suka kure shi, aka kai shi kotu, ya kasa bayar da hujja, aka yanke mai hukuncin kisa. To wannan ma na yanzu, shi addinin musulunci ai babu son zuciya a cikinsa. Wancan idan an titse shi a matsayinsa na ɗan bida'a, to ita bida'a ai dama ba wai wata ƙungiya ta shafa ba. Duk wanda ya saba wa hanyar malamai magabata Ahlus sunna, yake yin abin da babu shi a cikin addini da sunan addini, wannan ai bid'a yake aikata, kuma dan bid'a ne. Ya za a yi malaman musulunci gaba ɗaya kai ka zo ka saba musu a wannan karnin ka ce kai ne kai daidai? Ba wanda ya san kayi firamaren hadisi ko sakandare a makarantar hadisi ko diploma ko digiri ko masters ko PhD, ba a san malaman ka na hadisi a cikin ƙasa ba, kawai ka zo ka ringa rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya ga yana taɓa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, ai sanannen abu ne. Ga duk wani makiyin Allah daga cikin 'yan shi'a ko 'yan ƙalaƙatu ko duk wanda yake da wata mummuna aƙida ko 'yan boko aƙida, za ga kullum abin da suke so su ruguza shine su ruguza asali na addini, musamman abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da zai zo da fitina, to za ga fitinarsa tana fadawa kan hadisi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Malam Gumi, Allah ji kansa da rahama, yake cewa abin da yake kawo zaman lafiya shine karatun hadisi da kuma aiki da shi. Iya daga cikin maganarsa da ta shahara ake yawo da ita shine Malam Gumi yana faɗar cewa ba wanda zai ce a bar hadisi abin mazhaba sai mutumin da yake jahili ko muƙallidi. Ta alƙur'ani ba tare da ka haɗa wannan alƙur'anin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi sa Ibn Hazm al-Andalusi yake faɗa, yake cewa mu al'umma ce da muke yin addini da wahayi biyu, wahayin alƙur'ani da kuma wahayi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga abin da zai baka mamaki yanzu, akan kujerar shi Malam Abubakar Mahmud Gumi, a nan ake ƙoƙarin a rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har mutum ya kasa gane, ya kasa bambance ingantattun hadisai da maudu'ai da da'ifai. In ka ɗauki littafin Bukhari da Muslim, to littafi ne da duniyar malaman duniya na farkonsu da na yanzunsu sun gamsu a kan cewa babu wani littafi, ba waɗansu littafai da suka fi inganci bayan littafin Allah sama da Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim. Sahihul Bukhari shine littafin hadisin da bayan Alkur'ani ba littafin da ya fi shi inganci. Kamar yadda yake a cikin mukaddima ta Fathul Bari, wani malami Abu Zaid ya ce wata rana ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce masa, wai yaushe zaka daina karanta rubutun Imamu Shafi'i ka zo kana karanta rubutuna? Yaushe zaka daina karanta littafin Imamu Shafi'i ka zo kana karanta littafina? Sai ce, ya ma'aikin Allah, ai kai baka da littafi, kai ne annabin da Allah ya aiko. Ya ce, a'a, littafina shine littafin Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. To wannan littafin, shi hadisi da kake gani, sai ka zauna da malaman hadisi ka koyi menene hadisi. Wani sai ya shiga rudani, Imam al-Bukhari ya ce ya haddace hadisai ingantattu 100,000, ya haddace kuma wanda ba ingantattu ba 200,000. Wani sai ya ɗauka ce, a ya haka? To anan abin da malaman hadisi suke nufi shine turqul hadith, hanyar da hadisin ya zo ita ake nufi. Wani hadisi sai ka same shi da hanya sama da 100, ya zo ta hanyar kaza da kaza da kaza, ya zo ta hanya kaza, ya zo ta hanya kaza, kai sai ka same shi hadisi zai iya ɗaukan hanya 100, sama da 100 ma. To wannan hanyoyin su ake cewa hadisi kaza, amma ba wai matanin hadisin ba. Shi sa da zaka je ka karanta cikin Sunan Ibn Majah.
Akwai hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Wannan hadisin asalinsa da'ifi ne, amma ya zama hasanu li gairihi ne saboda yawan hanyoyin hadisin. Hammadul Mizzi yana cewa ya yi bincike ya tabbatar da wannan hadisin yana da hanyoyi sun kai 50 da wani abu. Amma hadisi ne guda ɗaya, amma hanyoyinsa sun kai 50 da wani abu. Amma sai ka zo kana musu saboda kai ba karanta ka'idoji ba, ba karanta abin da malaman hadisin suke nufi da shi ba. Har ka ji malami da sunan addini na cewa wai ƙawa'idi da ahalari wai su ne suka shawo daga asali, amma Bukhari da Muslim bola ce. Yannan Allah ka ɗauko ƙawa'idi. Ni dai na yi ƙawa'idi a makarantar zaure, kuma na san da yawan ku a nan sun yi. Zan ba da kyautar 10,000 in mutum ya kawo min cewa ga sunan wanda ya wallafa littafin ƙawa'idi. A yau zan baka 10,000 yau. Inda ya kawo littafin an ka ce wane ne ya rubuta ƙawa'idi. Misali, wannan Ma'alimu Tanzil ne, littafin tafsiri ne na Ma'alimu Tanzil. Waye ya rubuta shi? Ne Albagawi. Wannan littafin Ibnu Kathir ne a hannuna, al-Imam Ibnu Kathir shi ya wallafa shi. Haka duk littafin da ka ɗauko, Risala ta Abi Zaidin al-Qirawani, Bukhari, Muslim, duk wani littafi da ka ɗauko akwai mai shi. To shi qawaidi waye ya kawo shi? Sannan fa tauhidin cikin qawaidi ba tauhidin sunna ba ne. Dan baya da za ka ce da Allah alqidamu ko alqadimu, kadimu fa tsoho kenan, kuma Allah ba tsoho ba ne. Ba da zaka ce da Allah albaqi. Da haka hatta mai aqidatu tahawiyya da ya zo yana siffanta Allah da cewa qadimun bilaftida'in kuma wa akhirun bilantiha'in, sai aka mai gyara. Wanda suka mai ta'aliki sai suka ce a'a, al-awwalu bilaftida'in wal akhiru bilantiha'in. Shi Allah shine na farkon da bai da farko kuma na ƙarshen da bai da ƙarshe. Saboda haka Allah ya siffanta kansa a cikin Alƙur'ani, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Sannan qawaidin nan ka ɗauko shi, hatta la ilaha illallah da aka fassara a cikin qawaidi ba daidai ba ne. In ka je tsakiyar qawaidi, in dai ka yi shi, za ga an rubuta la ilaha illallah da bakin da katan baki. La ilaha ma'anar la khaliqa, ba malici sai Allah, wala razika, haka ne ma'anarta. La ilaha, babu abun bautatawa bisa cancanta. La ilaha, babu abun bautatawa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Sannan ka je ƙarshen ta akwai wani abu da kira rashada, yawa aka fi ki ba sanin Allah ba. In dai ka karanta zaka san nan wurin. A nan za a ce ma Allah baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, to yana ina? Bayan ya ce Ar-Rahman alal arshi stawa, ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah ya maimaita waɗannan abubuwan da yawa. Allah yana sama. Hatta mai risala ya faɗa, ya ce Allah yana sama da zatinsa, amma yana ko'ina da iliminsa. Amma ka zo kana fifita ƙawa'idi, littafin da ba a san wanda ya yi shi ba, littafin da ɓarnar da take ciki ta fi gyaran da yake ciki, ka zo ka ce shi ne shawo daga asali. To kaga irin wannan shi sun ce wai man takallama fi gairi fannihi atabil ajaibi. Duk mutumin da yake magana a cikin fannin da bai iya ba, to sai ya zo da kurakurai da yawa, kuma mutum ya kuskure kuma ya ce ya iya. Don haka za ga mutumin nan da ya fara sanya ilimin arud, Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, ya faɗi wasu, ya kasa mutanen duniya gida huɗu. Ya ce akwai ar-rajul yadri wa huwa annahu ya'lamu annahu yadri fa huwa alimun fas'alu. Mutum ne ya sani kuma ya san ya sani, suka ce wannan malami ne, ku tambaye shi. Sai war rajulu yadri wa huwa annahu la ya'lamu annahu yadri. Sai mutumin da ya sani amma bai ma san ya sani ba, ba ma ruwansa da abin da ya sani, kuma ya riga ya sani din. Sai ka ce wannan ya rafkana ne, ku tunatar da shi. Sai war rajulu la yadri wa huwa annahu ya'lamu annahu la yadri fa huwa jahilun fa'allimuhu. Wannan bai sani ba amma ya yadda bai sani ba, yana zuwa neman ilimin. Sai suka ce, ya ce to wannan jahili ne, sai ku sanar da shi. Amma war rajulu la yadri wa huwa annahu la ya'lamu annahu la yadri fa huwa al-ahmaqu fastanibuhu. Mutum ne bai sani ba amma bai yadda cewa bai sani ba. Don haka dole shi ilimi yana da ka'ida. Duk abin da za ka faɗa game da ilimin hadisi, malaman hadisi sun riga sun gama faɗa. An gama faɗan matsayin Bukhari, an gama faɗar matsayin Muslim.
An gama faɗar sauran duka littattafai, kowanne an san matsayinsu, kowanne an san matsayin shi. Da haka idan ka zo kana magana da wani yare ba da yaren malaman hadisi ba, to mutane za su ga jahilcinka a fili, kuma za a fahimci cewa kila kwangila ce a tare da kai ta rubuta sunna. Dan mun ga irin wannan mutumin a Kano, kiri-kiri sai zo ya kalli hadisan manzo sallama, sai ce nan an ce annabi yayi fyaɗe, nan an ce annabi yayi kaza, nan an ce annabi yayi kaza. Aka kure shi, aka tara matasan malamai suka sa shi a gaba suka kure shi, aka kai shi kotu, ya kasa bayar da hujja, aka yanke mai hukuncin kisa. To wannan ma na yanzu, shi addinin musulunci ai babu son zuciya a cikinsa. Wancan idan an titsiye shi a matsayinsa na ɗan bida'a, to ita bida'a ai dama ba wai wata ƙungiya ta shafa ba. Duk wanda ya saba wa hanyar malamai magabata Ahlus sunna, yake yin abin da babu shi a cikin addini da sunan addini, wannan ai bid'a yake aikata, kuma dan bid'a ne. Ya za a yi malaman musulunci gaba ɗaya kai ka zo ka saba musu a wannan karnin ka ce kai ne kai daidai? Ba wanda ya san kayi firamaren hadisi ko sakandare a makarantar hadisi ko diploma ko digiri ko masters ko PhD, ba a san malaman ka na hadisi a cikin ƙasa ba, kawai ka zo ka ringa rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya ga yana taɓa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, ai sanannen abu ne. Akwai hadisai ingantattu, akwai mawdu'ai, akwai kuma wannan da'ifai. Hadisi mawdu'i baka danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda hadisin ƙarya ne. Hadisi da'ifi fa, malamai sun ce za a iya aiki da shi a cikin fada'il, amma shi ma da sharaɗi. Malamai sun sa sharuɗa. Ibn Hajar ya ambaci sharuɗan cewa in za a yi aiki da hadisi da'ifi, da'uf ɗin nasa kar ya zama shadid, sannan kuma ya zama yana daga cikin, yana da asali daga wani asalai na shari'a. Sannan na uku, kada ka ƙudurce tabbatuwar wannan hadisin. To haka ne ake aiki da shi a cikin alfada'il da at-targhib wa tarhib. Amma bayan wannan ba a yin aiki da hadisi da'ifi, ba a danganta hadisi mawdu'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum sai zo yana hadisai hukuncin mawdu'ai ko ya ringe musu hukuncin da'ifai saboda bai san yadda malamai suka kasa su ba. Duk abin da baka iya ba, ka yadda baka iya ba. Abin da ka iya kuma kai magana a kansa. Kuma dan kai dan gidan wane ne baya nuna kuma ka shigo cikin addini kai abin da ka ga dama, baya nuna wannan. Wani ya ce idza iftakharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi isa ma waladu. Idan ka zo kana alfahari da iyayenka, ni ne wane dan wane, wane dan wane, sai mu ce gaskiya ne, baban nan naka mahaddacin Qur'ani ne, masanin hadisi ne, makaza ne, mun yadda. Qulna sadaqta, amma walakin bi isa ma waladu. Su iyayen naka amma tur da abin da suka haifa dan bai biyo tafarkin su ba. Mu da abin da muka sani na matsayar babban malami jagoran sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine yana faɗar koyon hadisi, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya al'umma. Sannan ya faɗa ya ce in ba jahili ba, ba mutumin da zai ce a ajiye hadisi a mazhaba, sai dai jahili ko muƙallidi. To kaga sai mu hukunta ka da abin da mahaifinka ya hukunta ka da shi, da shi za mu hukunta ka. Allah ta'ala ya shirya da mu. Salat alais.